Ga mu dalilin buɗe wannan masallaci, muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya. Masallaci ne wanda ɗaya cikin ƙungiyoyi na duniya ta gina, wadda mai suna Munazzama Wami. Ga mu a wannan wuri wanda dai an san irin aiki da ya gabata. Dalilin wannan buɗe wannan masallaci mai suna Masjidul Ihsan, nake so in wa kanku, in wa kaina nasiha da jin tsoron Allah kuma da yin aiki don wannan addini. ‘Yan uwa, aiki ga addini abu ne wanda yake wuyan kowa, ba cewa ne ko suwa ne ko ƙungiya kaza. A aiki ga wannan addini shi ke tabbatar maka alaƙaka da wannan addini. ‘Yan uwa, kuma aiki na addini aiki ne na rayuwa gaba ɗaya, bai keɓanta ba kan wane ko suwa ne, akan wuyan kowa yake. ‘Yan uwa, babu wani musulmi da zai ce ba shi da abin yi, kowa iya da bakin gudunmuwar shi wanda zai ba wannan addini. Allah subhanahu wata'ala ya kira masu imani cewa ku zamanto masu taimaka ma addinin Allah. Sai Allah kira mu labarin wata al'umma kahin tamu cewa ku taimaka ma addini, kamar da Isa alayhi salam ya kira ga Ansar cewa zai taimaka mini game da wannan addini na Allah. Kuma an sami karɓawa a watan al'umma wanda suka yi imani da shi, suka amsa mishi, sun karɓa wannan kira, sun yi aiki ga addini. Allah ya ce wasu aka yi katar wasu wannan kira suka yi, suka yi imani, suka amsa kiran Allah, wasu kuma suka kahurce, amma Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka masu imani akan kahure. Da haka yan uwa, a kullum kaka ce a baka dawar, kowa iya da matsayin da ya cikin addinin musulunci. Shi ne ga muku misali cewa bayan da za a yi ɗan adam mutum musulmi ya ce ba shi abin yi. Aka misali cikin Ƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin gudunmuwa ga addini, wani tsuntsu tsuntsu ya kawo gudunmuwa ga addini, ina ga kai ɗan adam mai daraja mai kima a wajen Allah subhanahu wataala. Hudahud tsuntsu ne. Isa cikin suratul Namal, Allah ya ba labarin Annabi Suleiman, Allah ya bashi mulki na mutane da aljannu da dabbobi da komi cikin wannan daula. A cikin wannan aiki da ake na ma'ana hada ta Annabi Suleiman, ya diba bai ga ba hudahud, ya tambaya ina hudahud yake, ya bace ne? Aka ce a to idan kuwa wannan bacewa da yi, idan zan mai azaba tabbas, ko in saba duka ma a yanka shi gaba ɗaya, ko zo min da hujja da ta sa ya bace ba labari. Ana nan ɗan lokaci kaɗan, huda-huda ya dawo. Iya dawowa ya san da.